Wanda duk ya nufin kamanta annabi da wani, ya ce annabi mutum ne kamar kowa, inna lillahi wa inna ilaihi. Duk abin da Allah ya halitta, manzo Allah ya fi shi. Kuma ba irinsa ba ne kowa da ka gani. Duk abin da ka gani da manzon Allah aka to wanda ya ce annabi mutum ne kamar kowa, har yana iya hulɗa da annabi a matsayin mutum, to wannan kaka kula shi, ba a kulawawa. Duk wanda ya wannan itikadin ba zai rayu da daɗi ba fa, ba zai mutu da kyau ba, kuma yana komawa ga Allah ya shiga cikin jahannama don ya raina Allah. Allah ka kiyaye. Mu dai annabi ya fi komai, ya fi kowa gingin annabi ba misalta shi da kowa, shi kaɗai ne, shi daban yake. Komai da ka sani Allah ya yi masa daban ne. Duk abin da Allah zai gwada ya nuna a cikin halittar annabi da hulɗar annabi da mu'amalar annabi, komai sai da Allah ya gwada. Babu abin da Allah bai gwada ya bayyana cewa annabi ya fi kowa ba. Yan kaga mai lafiyayyen ido yana kifta ido ko? To annabi baya kiftawa. Shi kifta idon annabi. Kar kuma ka ji an ce annabi baya kifta, ka zaci idanuwansa ko a kakkafa suke irin na mai rashin lafiyar ido. Ka sa kowanne yake da rashin lafiyar ido, idon ya kakkafe. To shi kiftawar idon annabi, cikin idon bakin nan ne yake garawa, kamar ka tamkar kaga idon yana juyawa haka. Juyawar da ƙwayar take nan matsayin kyaftawa kenan. Ba don komai ba, don ya gwada mana ya fi mu, ba irin namu ba. Komai na annabi. Kuma jikin annabi ba zafi ba sanyi. Yayin da ka ji sanyi yana muka muku muku, to annabi ba haka yake ji ba. Yayin da zafi ya maka ya ishe ka ya dame ka, shi nasa ba haka ba ne. Shi yana daidai ne da kowane lokaci, kowane. Sannan kawai wani ya zo ya ce mana annabi mutum ne kamar kowa, mu saurare shi? Ga amsar nan. In har za ka ce ma wani abu, ce ne wawan banza, soko, taltal batete, wanda Allah ya ƙara annabi daraja.